Sunan shine sunan da har yanzu baka taɓa jin wani tsagera a duniya da wannan sunan ba da lafzul jalala Allahu. Yasa ko Fir'auna bai iya cewa ana Allahu al'a'la ba, sai dai ya ce ana rabbukum al'a'la, domin kalmar rabbu dama ana faɗa ma Allah, a faɗa ma wani Allah. Bai iya faɗar wannan ba. To a ciki suka ce izharul ismul jalil, bayyana sunan Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayar inna Allaha ghafurur rahim, li ish'ari bi illatil hukmi, dan a sanar da kai dalilin yin hukuncin, wa ta'ayir istiqlalil jumlati, dan a kuma ƙarfafa cewa jumlar tana da ƙarfi, sai aka rufe ta da inna Allaha ghafurur rahim bayan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuba ɗin. Da haka za mu ga cewa irin wannan uslubin a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya guda 10 ainihin wato 13 ne. A cikin suratu Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi wa ma uhilla bihi li ghairi llahi bi ko wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, sai ya ce faman turra ghayra bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. A suratul Baqara ne da ya zo maganan wasiya ya gama haka ya ce faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alaihi, sai ce inna Allaha ghafurur rahim. Haka ya ce summa afidu min haisu afada nasu wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. To haka nan gurin da Allah madaukakin sarki ya faɗa shine guri na biyar. Sannan guri na shida ya ce fakulu mimma ganimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Da kuma fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa hasruhum wa qudu lahum kull marsadin fa in tabu wa qamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Haka ya ce wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allahi wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum sayadkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Haka ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Haka ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, har ya je ƙarshe ya ce fa'adhal liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allaha ghafurur rahim. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. آية da muka karanta da Allah ya ce wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Sannan akwai wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Wayannan su ne gurare guda 13 da Allah Maɗaukakin sarki ya wannan magana. To tuba tana da sharaɗi, ba sharaɗi guda uku ba ne kamar yadda muke karanta cikin Ahalari, ko kuwa? Tuba tana da sharaɗi. Kakka da mun ce akwai tuba ka ɗauka haka kawai abin yake. A'a, tuba tana da sharaɗi. Duk mutumin da yake aikin ɓanna zai tuba, idan zai tuba tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, sharaɗi na farko da tuba take so al-ikhlas, ka tuba dan Allah ba dan kowane dalili ba. Shi yasa al-Allamatul Usaimin da ya zo sharhin Riyadus Salihin sai yake cewa da yawa daga cikin malamai yayin da suka zo wa mutane magana akan tuba sukan manta rukuni babba daga cikin rukunan. Idan tuba zuwa ga Allah ibada ne, to tana buƙatar rukuni na farko shine ikhlasi. Da haka duk abin da kake yi ka gane abin bashi da kyau, amma wani dalili ne yasa zaka tuba ba dan Allah zaka tuba ba, to ka sani ko ka tuba Allah bai buƙatar tuba, dan shi za a tuba din. Fada'ullaha mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlisan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Wannan shine abu na farko. Sana abu na biyu shine annadamu alama fata, kai nadama akan abin da ya riga ya wuce. Akwai ƙaunin da yake cewa nadamar ita ce tuba. Shi yasa babu talazumi tsakanin saɓan Allah Da rashin takawa ba su da alaƙa. Ban sani ba ko an gane abin da nake nufi. Ita tsarin duniya yadda Allah ya yi ta, bai yi ta dama don wanda bai laifi ya zauna cikin ta ba. Amma masu laifi iri biyu ne. Akwai wanda suna ma Allah laifi kuma suna gane laifi suke, suna ƙoƙarin su koma su tuba. To wannan shine inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin. Shi yasa za mu ga a suratu Ali Imran da ya ce mana wasari'u ila magfiratin min rabbikum, me ya ce? Kaga wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kaga masu tsoron Allah ne, sai ya zo cikin tsoron Allah sai ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan. Kenan ana iya samun mai tsoron Allah ya fada cikin wa? Alfasha. To amma me bambanci shine zakarullah, tuna Allah suke, fastaghfiru li dhunubihim, sai su dawo sai su nemi gafara akan zunubansu. Allah ya yi tambaya ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi dama in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamu. Al-imam Ibn Kasir ya ce rashin tuban tun farko shine al-israru ala zam, dogewa akan zunubi. Kowane irin laifi kake a duniya, sharaɗin da za a faɗa kai ƙoƙari ka cika sharaɗin, ko shedan zai fi ƙarfinka ka sake koma ɓannan, kai kuma kai ƙoƙari ka sake yaƙarsa ka fi ƙarfinsa ka sake dawowa ka tuba. Haka za a yi ta fafatawa da matsiyaci hatta ya ƙadi Allahu amran kana maf'ula. Wannan shine. To da haka shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, al'ilmu bi qubhiz zam, kasancewa ma zunubin da ka aikata yana da girma. Domin in ka aikata laifi kana ɗaukar abin ya zan akwai waɗanda lalace wasu ta kai ga su kashe ɗan adam, an kai matakin da dan sun kashe mutum ba sa jin wani abu ne, tare da kuma wani abu ne a wajen Allah. La zawalid duniya ahwanu inda Allah, a waye gari duniyan nan babu ita ya fi sauƙi a gurin Allah irin a ce an waye gari an kashe wani mutum ta hanyar da bai dace a kashe shi. Amma yanzu wasu lalace wasu ta kai haka. Kuma kakkaje mun faɗa mun ce a kotu ba in kai aikin ɓannan. Annabi ya faɗi cewa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dini, ba za ka gushe ba kana yin addini hankalinka a kwance baka da damuwa, matuƙar baka zubar da jini na haram ba. Wallahi in ka zubar da jini na haram ko ka tuba Allah ya karɓi tubar. A duniya dai ya ƙyale ka hankalinka a kwance da wuya, saboda ka zubar da jini na haram. Ku duba ku gani fa, kisa za ka yi ta hanyar kuskure fa, Allah ya sani ba da gangan kai ba, kuskure ne. Amma saboda kimar nan ɗan adam a gurin Allah ba a yadda ba ka je an yafe maka kuskure ne, aka ce sai ka biya diya ko kai azumi 60 a jere dan ka ɗanɗani uƙubar ka gane ran ɗan adam bai kamata ta tafi a haka ba saboda yadda take. To wannan shine Allah ya faɗa akan wasu yazi ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu hayyinan amma huwa inda Allah. Magana ce mutum zai faɗe ta da bakinsa, ɗauka yake tana da sauƙi, kuma a gurin Allah babban lamari ne. So kai laifin ka yadda cewa a'a wannan laifin laifi ne. Wannan shine sharaɗi na uku. Sharaɗi na huɗu shine al'azmu Allah ya ƙuda. Sanda zan bar laifin in yanke cewa wannan laifin na bar shi ba zan sake koma mai ba. Amma in dai dama a zuciyarka ka riga ka sa tuban muzuru za ka yi. Wai ya fito daga gurin wa'azi an ce cin kajin mutane ba kyau, sai ya ga wata ce to ban da wannan. Daga nan ya sake ganin wata ce ban da wannan. To da haka ya bu kajin mutane ya cinye, shi ne ake cewa tuban muzuru. Kuma wannan abu ne da yake da alaƙa da niyyarka. Kai in tun a zuciyarka ka sa cewa wannan laifin na bashi kenan, Allah ya sani. In a zuciyarka dama ka ce bari in bari yanzu nan gaba zan da shi, Allah ya sani. Mutane ne kake iyawa dabara, amma Allah baka isa ka mai dabara ba. Kafiran Makka ne suka taru za a yi magana, sai aka ce to ku yi ƙasa ƙasa da murya, kun san fa Allah Muhammadu ji ne da shi, wallahi kuna ɗan ɗagawa zai ji. Suna rufe baki Allah ya turo saƙo ya ce a faɗa musu wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ai ko ku daga baki ku yi magana ko kar ku yi, abin da ma zuciyarku take tunani bai fito bakin ba, Allah yana sane da shi. To wannan shine. Akwai ayoyi akan wannan Wanda ke nuna haka, lokacin da aka zo yin munazara da mutanen Fir'auna da Annabi Musa, kun ga da gaskiya ta bayyana a lokacin Fir'auna ya ce wallahi sai ya hukunta su, sai ya musu kaza, sai ya musu kaza. Nan take suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, wallahi ba za mu fifita ka akan abin da ya bayyana na gaskiya a wajen mu ba. Wallazi fatarana, muna rantsuwa da Allah wanda ya kage halittar mu daga babu. Faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi alhayati ad-dunya. Kai hukunci din da zaka yi akan mu, ai kana hukunci akan mu ne a rayuwar duniya. Inna amanna bi rabbina, mu mun imani da Ubangijinmu, li yaghfira lana khatayana wa ma akratana alaihi min as, dan ya gafarta mana manya manyan laifuffukan da muka yi da abin da ka tilasta mu akan shi na aiki da sihiri. Wallahu khairun wa abqa. A nan take ba, saboda imanin ya shiga, barazanar kisa ake musu, amma suna ganin ba yadda za a yi abin da suka baro su koma mai. Har suna iya kallon Fir'auna su faɗa mai sai masa innahu man ya'ti rabbahu mujriman, duk mutumin da ya zo wa Allah da manya-manyan laifi irin naka, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. A nan take to in kai a yanki cewa na bar abu. Abu na biyar shine raddu huququn nasi ma amkana. Matukar kana da damar da zaka maiwa da mutane haƙƙinsu, to ka mayar musu da shi. Ko kuma yanzu kun san akwai waɗanda tuba in an ce sai sun maiwa da mutane haƙƙinsu, to tuban wallahi ba zai yi ba. To ma amkana, in zai yi ka cuci mutane, ka san wanda ka cuta, to ka mayar masa da haƙƙin in haƙƙin zai mai. In ku ba zai mai ba, to ka tuba, in an je lahira Allah ya san yadda zai warware rigimar. Amma saboda wannan dalilin ba za a ci mutum ba zai tuba ba. Wannan abin ina faɗa muku ya buɗe ƙofar ɓanna da yawa. Na tabbatar ko masu sace-sacen nan akwai waɗanda suna so su tuba kuma tsakaninsu da Allah, amma wannan fatawar ta hana su tuba. An ce ko sun tuba Allah ba zai mai ba, ba zai karɓa ba. To in karatunmu ya kai musu, duk wanda ya aikin ɓanna, Allah kira ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba. Sannan ya kawo jami'an gabaki ɗaya. Allah yana gafarta zunubi gabaki ɗaya, saboda Allah yana da sunaye guda huɗu: akwai al-gafuru, akwai al-gaffaru, akwai at-tawwabu, akwai al-wadudu. Al-gafuru mai karɓar tuba, al-gaffaru ma haka, dukkan su siga ne na mubalaga. Ɗaya yana ɗauke da ma'ana wanda ke karɓar tuba duk yadda kai a gurinka kake ganin zunubi yayi ma ɗinɗimi. Ɗaya kuma yana ɗauke da ma'anan mai karɓan tuba yadda duk kake ganin laifi ya maimaitu, sannan kuma yana yawan karɓa ɗin, sannan kuma alwadudu ne, masoyi ne. Shi kaɗai za ka yi wa abubuwa da yawa, kai masa wancan, kai masa wancan, amma ran da ka gane abin da kai wa Allah ba daidai ba ne, ka dawo gabansa ka rissina, abin duk da kai marakin ya karɓa kuma yana son ka har yanzu, saboda alwadudu. Amma yanzu akwai wani ɗan adam ne ka mai laifi, wani ko ya yafi, to ba za ku muku ci gaba da alaƙa da shi ba, dan in ya ganka sai ya tuna, sai ya tuna abin da kai mai. Amma banda Allah subhanahu wata'ala, kai bal ma hasali wani lokaci in ya ga dama aikin da kai marakin, in ka tuba ka koma zuwa gurin shi, marakin yana iya karɓa kuma ya mayar da shi mai kyau ma. Wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan yana ciki. Ku duba irin abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ba shi da halitta ɗaya ɗaya mafi daraja kamar Annabi Muhammad. Galibin ayoyin da suka zo maganan ɓata aikin ɗan adam a ƙur'ani suna maganan shirka ne, sai aya guda ɗaya don taimakaran muna ladabi ga annabi yana da alaƙa da shirka, ta yadda kamar yadda ka san shirka tana iya lalata aikinka, haka shi ma wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri me illar. Allah ya ce an tahabata a'malukum wa antum la tashkurun. Amma ku kalli isgilin da aka dinga wa annaba a Madina, a Makka, ya wuce dan kira ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikri wa go a ce innaka lamajnun, bal qalu adgasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'irun. Maganganun banza haka aka yi, aka kori sahabbai a Makka suka tafi Habasha, aka azabtar da wasu.
Shi kanshi aka zo aka yi taro a Darun Nadwa, aka ɗauki mataki ɗayan uku: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka. Aka ce in an kama annabi, ko a kama shi, ko a kore shi, ko a kashe shi. Amma fa duk wannan abin da suka yi a Makka, da annabi ya sha daga garin Makka ya taho Madina, yana zuwa garin Madina Allah ya sake cewa a sanar da su: qul lil ladina kafaru, a faɗa ma wa'incan kafirai, in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. A faɗa musu in dai sun hana sun daina kafirci da duk waccan ɓannar da suka yi, an yafe musu. Wannan yana daga ciki. Da aka kama dinga mun rufewa mutane ƙofar rahama yadda ƙasar rahama ta iyayenmu ce. Mu daina yin wannan. Allah ya sa mu dace. To wannan shine na biyar. Na shida kuma shine al'amalu salih. Ana buƙatan aiki mai kyau, wal mudawamatu alai, da kuma dawama akan shi. Idan kuka lura da aya da ta ce faman taba min ba'd zulmihi, ai akwai wa aslaha ko? To ana buƙatar wanda ya tuba daga wata ɓanna yayi ƙoƙari ya dinga biyo da aiki mai kyau bayan tubarsa, saboda aiki mai kyau da za a samu bayan ka tuba shine ƙa'ida da zai zamanto innal hasanati yuzhibna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Wanda wannan akwai ayoyi da yawa za ku ga wajen masu ɓoye gaskiya da Allah ya magana cewa illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To wannan shine sharadi na shida. Sharadi na bakwai shine al-iqla'u an zam, mutum ya ciranta daga zunubi ya bar shi lokacin da yake. Menene hikiman cewa lokacin da wa'azi ya zo maka ka gane wannan abin bashi da kyau, kai ƙoƙari ka bar shi? Saboda Allah ya riga ya ɓoye ma kowa mutuwa, baka san yaushe zaka mutu ba. To akwai kaico. Yanzu kun kwanan nan wani a Kano an zo a sallar isha'i ya mutu. Kun ga wannan mutuwar ai ba wanda ba zai so ta ba. Amma Allah ya kiyaye ya yi maka jarraba a ce ka je kana kwance kan wata kuma ba matarka ba, a ce lahaza ta ƙarshe akan ta ka mutu, kaga ai kuma ya sha faruwa da wasu ko bai sha faruwa ba. To shine hikiman cewa mutum ya cirantu daga zunubi din. Na takwas shine an takuna qabla gargara, tuba ta kasance kafin lokacin da mala'ikan mutuwa zai halattu. Saboda daga gargara ne yugargiru gargaratan wa girgara, kafin alaman mutuwa izo a lokacin. In ka riga ka bari mala'ikan mutuwa ya zo, wallahi ko ka tuba Allah bai buƙata. To ka bari akai wannan lokacin. Akwai ayoyi akan wannan, wanda irin wannan tuban Fir'auna ne Allah ya ce masa ina ai lokaci ya ƙure. Sana abu na takwas, an takuna qabla tulu'i shamsi min magharibiha, ka tuba kafin rana ta bullo daga inda take fadawa. Hadisi ya tabbata, Abu Zarr Gifari ana zaune a majalisi, annabi ya ce musu wannan ranar kun san ina take fitowa ta faɗi kuwa? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah shine mafi sani. Domin kana karanta Qur'ani da aka ga wani wajen sai Qur'ani ya ce maka rabbul mashriqi wa rabbul magharibi la ilaha illa huwa. To gabas ɗaya kowa ya san yanzu nan ne ko yamma ɗaya nan ne. To fala uqsimu bi rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, ina ne gabas biyu, ina ne yamma biyu? Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun, ina ne gabas da yawa, ina ne yamma da yawa? Saboda inda rana take bullowa da safe ba guri ɗaya ba ne, shi yasa Allah ya ce mashari. Inda take zuwa ta faɗi da yamma ba guri ɗaya ba ne, shi yasa ya ce magari. In baka taɓa lura ba, ka ɗauki sati ɗaya kana monitoring, za ka ga in ta fito nan yau santa, gobe za ta ɗan karkata, jibi za ta ɗan karkata. To tunda Allah ya yi duniya yau shekarun duniya ba wanda ya san ko shekara nawa. Haka rana kullum za ta fito gabas ta je yamma inda baka ganin ta ta faɗi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, ta masa sujjada ya ba ta izini ta dawo. Haka take kullum, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. To akwai da in ta je ta yamma ta riga ta faɗi, idan ta ma Allah sujjada ta nema a bata izini ta dawo ta gaba, za a ce aikin ta riga ya ƙare, kawai yanzu ta yamma ake so ta dawo. To daga lokacin da kana zaune kaga rana ta keto ta yamma, to shikenan magana ta riga ta lalace. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Duk wata rai da bata yi imani ba a lokacin, to imanin ta ba zai mata amfani ba. Wayannan su ne lokutan da ya kamata a ce an kiyaye gurin tuba.
Sannan abu na ƙarshe saboda lokaci, abin da zai taimaka mana, kowa ya yarda da halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan. Shugabanni suna ganin laifin na ƙasa ne, na ƙasa suna ganin wa. To kowa ya ji tsoron Allah ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Kowannen ya san abin da yake ma Allah wanda ba daidai ba, to a tuba. Tunda daidai wanda ake ganin zai iya yanzu ta bayyana ba za a iya ba ko? To amma Allah zai iya ko? To wanda zai iya ɗin a koma gurin shi a gani zai iya ko ba zai iya ba, a koma. Da haka mu yawaita tuba da neman istighfari cikin wannan watan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana laifuffukan mu baki ɗaya. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Ba mamaki jibi akwai maganan abin da ya shafi zaɓe, katin da aka ce a tunatar da mutane. Wataƙila gobe to jibi ba mamaki zan yi magana saboda wasu dalilai. An fahimta yi yawa, kun san an tashi ƙura ana ta hayaniya, to ba kowace hayaniya ba ce ya kamata ka shiga cikinta, dole sai ka natsu idan kana ɗalibi. Na ji wani malamin Shi'a ya faɗa daga Katsina, Yakubu Yahaya, wa yana cewa ƙadiyyar Malam Nura Khalid, wajen malamin da bai fito ya goyi bayan shi ba wai munafiki ne. Ka san yanzu munafinci bai da wuya. Shikenan. To ni ba wannan magana zan yi ba, zan zo zan faɗi ƙalubalen da muke da shi ta fuskar yanzu mai ke tafiya ma a arewacin Najeriya. Sannan irin wannan shine za mu ɗauka a matsayin solution yayin da muke cikin matsala, ƙara ma kanmu matsala za mu ko za mu nemi hanyar da za mu warware matsalar ne, ko kuwa? Wannan shine. Saboda haka ba gobe ba, jibi in Allah ya kai mu zan yi magana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To akwai sanarwa ko? To.